الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، إن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 180. A har yanzu muna cikin albabu thalith wa thalathun fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil ihsan. Mun karanci mawdu'in nan na as-sunnatu fi tasawuf ko fi babil ihsan alladhi huwa babu at-tasawuf. Yau za mu shiga cikin mawdu'in nan na al-bid'u fi tasawuf, bidiyoyin da mutane suke yi wadda suka kirkiro a cikin wato kyautai, sannan tare da kirkirowa da suka yi wurin gudun duniya da fuskantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akwai yadda al'amari ya kamata a yi, ba wai yadda wasu suka kirkiro ba. Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa, wa ma lam yakun yawma idin dinan la yakunu yawma dinan. Abinda bai kasance addini a wancan zamani ba, zamanin sahabbai da tabi'ai, ko kuwa daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gangaro zuwa zamanin sahabbai har ya kai ga tabi'ai, to la yakunu al-yawma dina, a yau ba za a ɗauke shi a ce addini ne ba. Domin a wancan lokaci sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, Alƙur'ani mai girma yana saukowa. Duk wani abu da ya shafi addini, Allah ta'ala na sanar da bayansa. Sannan bayan Annabi ya koma ga Allah, sahabbai ridwanullahi alaihim sun ɗauki wannan kambi sun tafi da shi zuwa ga aiki da shi har ilau, ba tare da kaucewa ba ko da kaɗan. Babu wani abu wadda za su yi face sai abin da suka san wannan abin daidai ne a addini. Tabi'ai suka ɗauki wannan kambi, tabi'u tabi'ina suka ɗauki wannan kambi har zuwa yau. Duk wani abu wadda mutane ke yi, in dai wannan abin bai zanto addini a wancan zamani ba, to a yanzu ba zai zanto addini ba.
Malam ya ce wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-bab alladhi huwa babu tasawufu, abinda wato waɗansu suka kago suka farar a cikin wannan babi wanda shine babi na sufanci, famin dalika, yana daga ciki, rabtu ba'dihim nafsahu bil hadidi aw bil habli aw kayyu jismihi bin nari li azmi at-tashdidi, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'. Abinda wasu ke yi, wai su suna gani hakan kyautai ne, sai su ɗaure jikinsu da wani ƙarfe, ko kuwa a'a su ɗaure jikinsu da wani igiya, ko su yi wa kansu lalas da wuta, wai saboda tsanani, su zama mutane ne masu tsanani, masu tsantseni a cikin al'amari na addini. Wai mutum ya sanya ya ji zafi domin ya zama in ya ji zafin nan to zai yi ta ƙoƙari ya tana lahira akwai zafi, don haka sai ya guji duniya. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ayyu dullani ala amalin idza fa'altuhu yuhibbuni an-nas wa yuhibbuni Allah. Yace ka gaya mini wani aiki ko ka nusar da ni zuwa ga wani aiki wanda in na aikata aikin nan mutane za su so ni, Allah zai so ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izhad fi duniya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wazhad ma inda nasi yuhibbuka nasu. Sannan ka guji abin da yake ga hannun mutane sai mutane su so ka. To su suna gani kamar gudun duniya kamar dai kawai mutum ya hana kansa jin daɗi, alhali al'amarin ba haka yake ba. Gudun duniya shine dukkan wani abu wadda zai kai ka zuwa ga daɗin duniya, in dai ba ta hanyar da ta dace ba, to sai ka kauce ma wannan abin. In ka yi haka shine ka guji duniya. Dukkan wani abu wadda zai kai ka zuwa ga yardan Allah, sai ka yi sauri ka je ga wannan abin. In ka yi haka shine ka yi gudun duniya. Sannan ba a hana ka jin daɗi a rayuwar duniya ba saboda kawai kana gudun duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Qul hiya lil ladina amanu." Yace ka gaya musu, wa ya hana ƙawa na rayuwar duniya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya fito da ita zuwa ga bayansa, wa ya hana kowa yayi? Ba hana kowa yayi haka ba. Allah ya ce ka gaya musu wannan kawar mata waɗanda suka yi imani, wadda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki nasu a nan duniya, sannan kuma a keɓe ranar lahira nasu ne, khalisatan yawmal qiyamah, sannan kuma a keɓe nasu ne ranar alkiyama. Domin me? Domin sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki bauta. Wannan shi ake buƙata, ba wai mutum ya je ya ɗauko wani abu ya ɗora wa kansa, ya ƙi cin daɗi, ya ƙi shan daɗi, ya ƙi sa daɗi, ya ƙi dukkan komai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hangi wani a cikin wasu tsummokara da ragga, sai ya cire kuɗi a aljihunsa, shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ya ɗaga shimfiɗar da ya zauna a lokacin da ya sallah, sai ya sa kuɗin a wurin. Sai ya tafi zuwa ga wannan mutumi, ya raɗa masa a kunne ya ce, idan ka tashi ka je wannan shimfiɗa da ka ga na tashi a kansa ɗin nan, ka ɗaga, akwai kuɗi a wurin, ka ɗauka ka yi amfani da shi.
Domin na ga kamar kana da buƙata. Ya ce, ya amiral muminina, ni ɗin nan mai kuɗi ne, idan na fidda zakka a garinmu gaba ɗaya kowa sai ya ji. Ya ce masa, shi ne kake tafiya a haka? Ya ce, eh to. Ya ce, a to babu alheri ga lamarinka. Inna Allah yuridu an yara athara ni'amihi ala abdi. Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ga gurbin ni'imarsa a wurin bawansa. In Allah ya baka abin da za ka ci, to ka ci. In Allah ya hore maka wani abu, abin hannu, ka saka a jikinka. In Allah ya hore maka na jiyar da daɗi, ka jiyar da iyalanka daɗi. Domin abin da kake yi ɗin nan ibada ne, rayuwarka gaba ɗayanta ibada ce. In ka yi ta yadda Allah ta'ala yake so, sai ka samu lada. Yadda mutane suke yi ta hanyar da bata dace din ba, malam ya ce, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a li'annahu idrarun bin nafsi. Yace yin haka bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, domin yin haka din cutar da kai ne. Yin haka din cutar da kai ne. Uthman ibn Maz'un dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin shayarwa. Wata rana sai ga matar Usman ibn Maz'un ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga ta nan dai kamar a wargaje haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi Sayyida Aisha, Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuhu radiyallahu anha. Sai ya ce da ita, ya Aisha, yaya na ga wannan tana wato cikin irin wannan ɗabi'ar haka ba tare da gyara kanta ko wani abu ba? Sai ta ce, ya Rasulallah, ai ita ɗin nan tana nan ne tamkar wacce ba ta da miji, tana nan ne tamkar wacce ba ta da miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yaya? Ta ce, ai mijinta kwana yake sallah baya kulawa da ita, sannan wuni yake yi yana azumi baya kulawa da ita. Dalilin haka sabuwa za ta yi wa ado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Bayan ya zo ya ce, ya Usman, ya kai Usman, me yasa kake yin haka? Ya ce, aini ina yin haka ne saboda neman kusanci da Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a Usman, ba haka ba ne. Asali ma dai ana atqakum lillahi ta'ala, ni na fi ku wato jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, amma duk da haka ni nakan yi azumi, nakan ajiye, nakan yi sallah, nakan kwanta cikin wato dare na yi bacci, sannan kuma ina auren mata. Saboda haka ya Uthman, ka sani ahalinka na da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka, idanunka na da haƙƙi a kanka, ka bai wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan ka ce za ka takura wa kanka, to akwai wani abu wanda haƙƙi ne amma ka takura wa kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Saboda haka hakan ba daidai ba ne. Wa qala Ahmad Zarruqun fi Umdatil Murid Sadiq. Shehu Malami Ahmad Zarruq a cikin littafinsa na Umdatul Murid Sadiq ya ce, wa shaddada ba'dhum fi zalika, ya'ni ribat riyadatin nafsi ila ma ulima min rabti nafsihi bil hadidi. Yace waɗansunsu sun tsananta, ai abin da ake nufi kamar sabarwa jiki, sabarwa rai, har ya kai ga inda aka sani wurin ɗaure kawukansu da ƙarfe, wa kai jismihim bin nari, Sannan da yin lalas wa jikinsu, ila ghairi zalika, har zuwa ga waninsa, mimma huwa jahlun bil haqiqa. Wannan jahilci ne a haƙiƙa, wa jahlun bis sura, sannan kuma jahilci ne, wato idan ka ga mutum ya aikata haka, kana ganinsa, kana ganin surarsa, za ka fahimci cewa akwai jahilci a tattare da shi. Wa sidqun inda man la ilma indahu, sannan kuma gaskata ne, gaskatawa ne zuwa ga wadda ba yi da ilimi. Kenan idan mutum ya yi haka, in kai kaga cewa abin da ya aikata ɗin nan daidai ne, kai ka je ka tallafa masa ko ka aikata irin abin da ya aikata, kamar ka gaskata shi ne, alhali babu ilimi tare da shi. Sannan al'amarin addini babu yadda za ka yi ka yi shi da ka, dole kawai za ka yi shi ne yadda addini ya tsara maka. Idan ka kauce akan abin da addini ya tsara maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an maida maka kayanka. Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan al'amari namu na addini wadda ba ma tare da shi, Annabi ya ce to an maida masa kayansa. Wa min zalika, yana daga cikin abin da suke aikatawa, talabul khumuli bi hali ghairin mardiyya, wa huwa ma kana muharraman muttafaqan alayhi, wa huwa bid'atun muharramatun ala al-mu'tamadi. Wato neman mutane su nemi kamar a ce a hana kai jin daɗi, su nemi hana kai jin daɗi bi halin ghairi mardiya, da wani irin hali wadda ba yardajje ba, kawai mutum ya nemi wannan. Wa huwa ma kana muharraman muttafaqan alaihi. Wannan abu ne wanda yake haramun ne da ittifaki, wato abin nan na maluma. Wa huwa bid'atun muharramatun 'ala al-mu'tamad. Wannan bid'a ce muharrama, wato ga wadda ya dogara da abin. Mutum ya ɗauka cewa ba na so in ji daɗi. A'a, in Allah ya baka dama ka ji daɗi. In Allah ya baka dama ka ji daɗi. Wannan jin daɗi da za ka yi ɗin a rayuwa ce ta duniya kawai. Duk abin da ka yi a duniya shi kenan. In ka tafi lahira babu wani abu sai abin da ka girba a nan duniya ne. In Allah ya hore maka, ka sayi aljannar a duniya da abin da Allah ya hore maka. Idan kuwa baka da shi, to ka nemi aljannan da daidai abin da Allah ya hore maka. Daidai abin da Allah ya hore maka. Wa qala Ahmadu Zarruqun fi 17 min shuruhihi lil Hakami. Ahmad Zarruq, wato a cikin babi na 17 a cikin sharhinsa na Alhikam, wa kama la yasihu, ya ce kamar yadda baya dacewa dafnu zar'i fi ardin radiyya, la yasihu al-khumulu bi halatin ghairi mardiyya. Yace kamar dai yadda baya dacewa a ɗauki iri a je a shuka shi a ƙasar da ta mutu, wacce babu taki, ba ta fidda tsirrai, to haka nan baya dacewa mutane su nemi rashin jin daɗi a tare da su da wani halin da ba a yarda da shi ba. Ya ce wa huwa ma kana muharraman muttafaqan alaihi. Wannan abu, wato maluman duniya sun yi ittifaki akan shi, abu ne muharram. Li'anna ma kana Zulmatan bidhati la yasihu an yakuna nuran bil ardi. Yace domin abin da a zatinsa, ainihinsa abu ne wanda yake da duhu, to baya kasancewa a ce kuma gashi nan a fili an zo haskensa ya bayyana. Abu ne wanda yake da duhu. Kaddara kana da tocila, ka san batirin tocilanka ya mutu, kaga kenan babu yadda za ka yi ka fito ka haska shi, dole kawai sai ka samu batirin. Faqiyasul al-khumuri bil muharrami ala man radda bi luqmatin la yajidu laha masaghan. Yace kiyasin da mutane suke yi na wai idan mutum ya shaƙe da loma, in ya shaƙe da loma, a ce wato ya ɗauki giya ya sha in babu ruwa, kaddara a ce giya ne kusa da shi, ya sha domin ya tura wannan loma ɗin. Ya ce la yajidu laha masaghan illa jur'ata khamri la yasihu. Ya ce wannan bayi samun madafa, bayi samun madafa sai dai idan har babu ruwa ɗin, ya zama mutuwa kawai ga ta nan a fili, ya zama na kurɓa guda zai yi wadda zai ture wannan abin nan ɗin, wannan loman. Ya ce la yasihu, baya inganta. Li'anna al-muharrama la yubahu li nafyi makruhin, domin dukkan abin da yake haramun ba zai zama daidai ba wurin kore wani abin ƙi. Wa qawlu, faɗinsa kuma, inna hadha tafutuhu hayatun faniyatun wa dhalika tafutuhu hayatun baqiyatun mardudun. Yace irin wannan rayuwa mai gushewa za ta wuce masa, haka nan kuma rayuwa mai wanzuwa za ta gushe masa. Abinda ake nufi, daɗin duniya zai wuce masa, daɗin duniya ne zai wuce masa, a haka nan daɗin lahira zai wuce masa, saboda ya aikata wani abu wanda ba a buƙata ya aikata shi. Idan babu a yi haƙuri, in akwai a yi. Ina fata ana fahimta 'yan uwa. In babu a yi haƙuri, in akwai a yi. Wannan shine addini. Amma akwai sai a ce a'a, ba za a yi ba, kamar yadda wasu ke shan lugudi ko da ne ake shan lugudi. Amma yanzu yawa yawan mutane sun waye, ba mai amfani da lugudi. A ce tun da yake tara kuɗi shi ba zai ci kuɗin ba, ba zai bayar ba, ba zai yi amfani da shi. Wani zai mutu a samu kuɗi masu yawa, tari tari, tsibi tsibi, ya tara su, alhali babu wani abu wadda zai amfana da shi, ya tafi ya bar shi. Ya ce mardudun, wannan korarren abu ne, irin wannan ɗabi'ar wato ba a yadda da ita ba. Fa inna zalika mu'inun ala qatli nafsihi, domin wannan abu ne wadda zai taimaka wurin kashe kansa. Fal hayatul baqiya qad tafutuhu bi fautihi bi fi'lihi, domin ita rayuwa mai gushewa za ta wuce masa, wato saboda kawai wucewan aikinsa da ya yi, aiki da ya aikata ɗin nan shine zai sa. Wal aha wal ukhra inna ma yafutuhu kamaluha. Sannan kuma rayuwa kuma har ilau, rayuwa ta duniya, wato cikamakinta zai wuce masa, inta cikamakin rayuwa zai wuce masa. A kaddara ɗan adam ana girmama shi ne yawa yawan lokaci da yanayin yadda yake fita a cikin mutane, haka ne?
Yanayin yadda yake fita a cikin mutane, da haka ake girmama shi. Me yasa kake ganin cewa irin wato maluma na ƙauyuka misali, malami ne wanda yana da ilimin gaske, wadda a cikin gari da wuya a ce an samu malami wanda ya kai shi ilimi din, amma kuma zai faɗi magana matarsa ma ba za ta yarda ba. Da ya faɗi magana sai ta ce babu, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Dalili, babu bambanci tsakanin abin da yake sawa ya zo ya zauna a tsakiyar mutane da wato suturar da zai saka ya tafi gona. Na ba na fahimta, suturar da zai saka ya tafi gona, to da ita ne zai fito kuma ya yi wanka ya sanya ta ya zo ya zauna a cikin mutane. To haka duk abin da ya faɗa ba za a saurare shi. Amma idan da zai gyara jikinsa, ya sanya sutura mai kyau, ya zo ya zauna a gaban mutane, da ya faɗi magana za a saurare shi. Ana sauraren mutane ne da irin yanayin yadda suka fita a cikin al'umma. Gwargwadon yadda ka fita a cikin al'umma, gwargwadon yadda za a saurare ka. Malami ce kultu. Ya ce na'am, yubahu talabul khumuli bil mubahi al mustaqbahi adatan aw al makruhi. Yace to ana iya daidai ne a nemi rashin jin daɗi da kuma abu wadda yake daidai ne amma mai ƙazanta, adatan, a al'adance, awil makruhi, ko abin ki. Misali, kaddara a ce mutum yana nan, za a tafi zuwa wani wuri ko za a yi tafiya tare da mutane wadda ana jin tsoron watakila irin yadda ake a da ko a shekaru da suka gabata, ana tsoro idan kai wani irin fita, in dai har za ka yi tafiya, to in baka yi hankali ba ka zama nama, musamman masu tafiya ƙasar yamma. Ai da yawa waɗansu suna neman ba wai babbar riga ka irin wannan za ka sa, ana sa kaya ne irin nasu, haka ne. To akwai kuma waɗansu wuraren ana iya sa kaya ne ba wai masu haske ba, kawai ka sa ne kai ma ka saje a cikin mutane, ba don komi ba sai don tsare kai da kuma tsare mutunci. قال أحمد زروق في 17 من شروحه للحكم أيضا. Shehu Malami Ahmad Zarruq a cikin wato babi na 17 a cikin sharhohinsa na Alhikam kuma ya ce wannasu salasa, mutane kashi uku ne. Al'awwal, na farko, rajulun ghalaba alaihi tahqiq fa ghaba an ru'yati rif'atihi bi ru'yati naqsihi fil asl. Yace rajulun, mutum ne, ghalaba alaihi tahqiq, wato haƙiƙanin al'amari ya gallabe shi, haƙiƙanin al'amari ya gallabe shi, ya gagara ya aikata abin da ya dace. Faghaba an ru'yati rif'atihi bi ru'yati naqsihi, wato sai ya ɓace masa ganin ɗaukakarsa tare da ganin wato naƙasarsa na asali. Abin nufi a nan, Za ka ga wani mai ɗaukaka ne, amma ya gagara ya riƙe girmansa. Ba ka ganin haka? Yana da girma amma ya gagara ya riƙe girmansa. Babban mutum ne, yana da ‘ya'ya, yana da surukai, yana da dangi, yana da kowa. Babu wadda zai tsare kansa sai wadda Allah ya tsare shi. Amma sai ka tarar cewa wani abu wadda yake aikatawa a cikin mutane, kare ba zai ci ba, babu ruwansa alanan. Shi ɗin nan da in ya koma gida, gashi nan ana girmama shi, in surakansa sun zo suna girmama shi, in ‘yan uwansa sun zo suna girmama shi, amma ayyukansa idan ya baza maka su sai ya gagara. Wato shi ɗin ga ɗaukakar da Allah ya masa, amma shi sai ya gagara riƙe kansa. Ina fata na fahimta. To irin wannan yake nufi, i'tibaran bi anna al-kamala kulluhu lil haqqi subhanahu. Duk da yake wato mutane su ɗauki wannan, lallai cika cika goma cif cif, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, gaba ɗayansa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa annal abda la yaliqu bihi min haythu zatuhu illa an-naqsi. Shi bawa babu abin da ya dace masa a bisa kansa face sai na ƙasa. Ɗan adam tara yake. Kun fahimci wannan Hausar? Ɗan adam tara yake, akwai na ƙasa a ciki. Duk da yake an kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, to me ya cinye ɗayan? Wannan na ƙasar kenan. Abin nufi a nan, ɗan adam tara yake, duk yadda ka kai akwai wani abu wadda ka rasa. Haka ne? Idan kuɗi kake da shi, to watakila kai baka iya ƙirga kuɗin ba. Idan ka iya ƙirga kuɗin, watakila baka iya aje su ba. Idan ka iya aje su, watakila ba za ka amunta ba da ajiyewan, dole za ka kai banki, an samu na ƙasa. In kana so ka sai da kaya, to babu yadda za a yi, in dai har kana so ka sai kayan ka san me kai, dole sai ka yi tafiya da kanka, ka samu na ƙasa. Ka samu na ƙasa. Idan ilimi kake da shi, to ilimin ba zai wanzu ba, dole sai ka sanar da al'umma, ka samu na ƙasa. A lokacin da ka zauna, na ƙasar ta ƙara kasancewa a kanka, domin ilimin dishewa zai yi. Ilimin dishewa zai yi. Idan mu'amala kake yi da mutane, to dole sai ka zauna da su. Duk iya magananka, akwai wani abu wanda za ka faɗa, idan wani ya faɗi maganarsa sai ka ga takan ta zama kamar me yanzu kake koyon magana. Ɗan adam haka yake, akwai wani abin da dai ya rasa. Wata kamfani ce, wani ya zo kamfanin sai ya dubi zanen mota, domin akwai masu zuwa wurin su dubi zane kawai, irin yadda ake zuwa a dubi zanen kaya a cewa tela wannan nake so a dinka mini. Ya je dubi zanen mota, ya ce wannan motar nake so a kera mini. Aka kera mota, mota ta yi kyau, an gama komi. Shi mai mota ya zo zai ɗauki kayansa. An shiga mota, za a fita da ita a je a yi test. Ƙofan wannan inda aka gina motar za a fita, sai aka ga tudun motan ya fi ƙofar. Tudun motan ya fi ƙofar. Babu wani irin shawari da ba a bayar ba. Shi dai wanda ya sayi mota ya ce yana buƙata motarsa ta fita daidai yadda ya saye ta, baya buƙata a taba masa wani abu. Wasu ka ce to yanzu abin da za a yi, wannan workshop ɗin a sassaƙe bulok ɗin daidai inda motar za ta fita, in aka sassaƙe sai a sake ginewa. Mai kamfani ya ce a'a, shi kuma masa barna. Masu aiki suka ce to yanzu abin da za a yi, Rufin motan sai a yanke shi, in aka fita waje sai a sake ɗorawa. Shi kuma wanda ya sayi mota ya ce baya so a taɓa masa kayansa. An tsaya ana inda inda, sai ga wani mai shara ya zo. Yana zuwa sai ya ce, in ba ku damu ba zan yi magana. Sai mutane suka ce, kai tafi. Sai mai kamfani ya ce, a ku dakata, zo, me kake son faɗa? Ya ce, ku sace iskan tayun nan kaɗan. Aka sace. Ya ce, to ku gwada fita. Ana fita kuwa sai ta fita. Tana fita ya ce, to ku ƙara wa tayun iska. Ana ƙarawa, shi kenan mota ta fita. Mai kamfani ya ce masa, yaya aka yi ka tuna wannan? Ya ce, kowa da irin hazakar da Allah ya masa, kowa da irin kaifin basira da Allah ya bashi. Ya ce, to daga yau kai ba mai shara ba ne, kai mai ba da shawari ne na musamman. To al'amarin haka yake. ‘Yan adam, wato ɗan adam kowa da irin nashi, cika cif cif na Allah ne. To amma ɗan adam yana da nashi na ƙasa. Faraja bil kamali li maulahu amalan bi qawlihi ta'ala. Yace to ya maida cika, wato faraja bil kulli li maulahu, ya maida wannan cika gaba ɗayanta zuwa ga Allah madaukakin sarki, amalan saboda bi qaulihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Da ba don rahmar Allah da falalansa ba wadda ya yi a gare ku, da babu wadda zai tsarkaka a cikinku har abada. To amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsarkake ku. Wannan cika ta Allah ne, shi ne wadda yake abinsa ga wadda yake so. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi daga faɗin malam qultu, in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.